A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, mu ba batattu bane dukan mu wannan wuri. Duk wani ɗan jihar Zamfara mai kishin jihar Zamfara, mai son jihar Zamfara, ya san su waye wannan. Masu ƙaunar Zamfara ne da masu son ci gaban jihar Zamfara, kuma masu kariyar gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin mai daraja Gamjin Gusau. So yau Sarkin Yaƙi zan yi wani kira ne a gurguje na minti 3. Da farko ina kira ga mai girma gwamna, mai daraja Gwamna Dauda Lawal Dare, ya dubi girman Allah, ya dubi girman Allah, ya dubi soyayyar da aka nuna mishi a jihar Zamfara da ƙaunar da aka nuna mishi. Alhamdulillahi, akwai abubuwa dama wanda ɗan Zamfara zai yi alfahari da mai daraja Gamjin Gusau. Wato babban abin da ke ɗaga min hankali yanzu bai yi irin yadda matasa suke son su sa kansu cikin harkar bandits, su zama wakilai saboda rashin aikin yi, saboda rashin wasu abubuwa. Ya mai daraja gwamna, a mai da hankali kan matasan jihar Zamfara. Na ɗaya kenan. Na biyu, mai daraja gwamna, tsakani da Allah, tsakani da Allah, wa'annan al'umma da za su kwashe su tafi Saudiya a bar mu cikin ha'ula'i, tsakani da Allah, 'yan adawa an buɗe musu ƙofa su yi mana dariya, kuma 'yan adawa an buɗe musu ƙofa su ce Allah shi ƙara. Irin mu yau za a ce kowa ya tsallake ya tai Saudiya a bar mu kara zube, ba mu da uwa Zamfara, ba mu da uba Zamfara. Duk wanda a wurin nan uba ne kai, uwa ta yi mai ɗakin ka. Babban ubanmu kuma ƙaramin ubanmu shine ya kira. Ya mai girma gwamna, a dubi girman Allah, kamin ku tashi ku bar ƙasar nan ku saka ma 'yan siyasa, a saka ma 'yan gwagwarmaya. Wallahi tallahi ƙura ta kai bango. Wayannan kwamishinoni da kantomomi da duk wayanda aka tura ba muhimmancin da suka yi mu wallahi, kuma ba abin da suke a gwamnati wanda mu ba mu yi shi ba. Yau in za a kashe wani masoyinka, na rantsi da girman Qur'ani sai mun zama na ɗaya, sai mun zama na ɗaya. Ya mai girma gwamna, ka dubi girman Allah, ka dubi soyayyarka da al'umma da soyayyar da muke nuna maka, ka nuna mana ƙauna da soyayya. Kada ka a gudu a bar mu da yan adawa su ne mana dariya. Wannan a gurguje ne shi, saboda ba dogon labari zan tsaya ba. Ina tare da al'umma dukan su yan gwagwarmaya, kowa na son ya tofa albarkacin bakin shi. Daga nan kuma zan yi sallama. Allah ya sa mai daraja gwamna wannan sako ya kai gare ka, kuma ka yi amfani da wannan sako da Sarkin Yaƙi bada.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nana Umaru Taku ja gaban matasan Bungudu. Da girma Excellency Dauda Lawal, ka yi ƙoƙari, kuma har gobe muna yin mai maka addu'a kan ƙoƙarin da kake yi. Da girma sanata, muna muku addu'a kowane lokaci, halin dare da rana. Amma yanzu an waye gari abubuwan nan sun ci sutura. Abubuwan da ake ciki, yan jam'iyyar APC wa suna nan suna wa yaranmu magoya bayanmu da suka mara muna, mata da maza, ana musu arashi. An fara wacewa, shekara ta ƙare, ana zuwa Makka ga mutanen mu, kantomomi da kwamishinona da wa'insu mutane da baka rasa ba da Allah ya kaddarci su je Makka, muna musu fata alheri kuma Allah ya dawo da su lafiya. Amma har yanzu muna nan ga wani ƙorafi na 'yan adawan nan fa, arashin da suka yi mana na mutanen mu ba 'yan siyasa bane. Gaskiya abun nan gaskiya ne suka faɗi kuma sun sara saman gaba. Tsakani da Allah, ƙoƙarin da mata suka yi a ɓangaren zaɓe runhuna, wallahi dai ba ya musu adalci ba. Mata har yanzu babu abin da suka samu a cikin gwamnatin nan tamu. Muna kira ga Allah, muna kira gare ku, mai girma gwamna, mai girma sanata, hukuma layin mata ku taimake su. Tsakani da Allah, mata na nan sun yarda babu ci babu sha. Kwantomomin mu da kuka wakilta ƙauyuka, wallahi ba wani abu da suke yi, hannunsu a rufe yake. Don Allah ku gaggauta yi masu magana, ko kuma Allah ka sa ku canza mana wasu kantomomi waɗanda za su wuce mana karo ɓangaren mutanenmu, maza ko mata. Don kiran da ka ji ina yawan yi ga wannan saƙo da zan bada na mata, mu dai mun san mace ta koma ejan, namiji matashi ya koma ejan. An waye gari waɗanda adda mukaman nan, wallahi muku ba mu gan su runhunan su ba, kuma ba mu gan su maza su ba. Kuma lokacin da ana wahalolin nan, gaskiya ba mu yi maye da su ba, kuma magoya ban mu, magoya baya ba da su suka yi maye ba. Mata ma ba su gan su balle a ce su suka sa mata. Mace an ba ta kuɗi ɓangaren ABC, APC an ba ta atamfa, ta je ta zaɓi PDP ra'ayin kanta, mijinta bai hana ta ba, kuma ta sa ranta za a ci nasara ga wannan gwamnati, kuma an ci nasara. Don Allah ku koma layin mata. Wallahi kantomomin mu ba abin da suka yi, kwamishinoni ba abin da suke. Yanzu kwamishinonin mu, ranka daɗe, babu ƙauyen da babu kwamishina, amma wallahi ba yadda za a kace kila ga kwamishina ko ka san gidan shi. Kantoma haka, kowane hannun shi a riƙe ki. To amma muna kira kuma muna roƙon Allah ka sa kantomomin mu su yi nasara ga cikin wannan gwamnati, su taimaki mata da maza yadda sanata ya kira ke saki. Duniya na gani, Allah na gani.
Kuma jama'a na mai addu'a, yana mai fata alheri. To mai girma Dauda, waɗannan kantomomi Allah ka sa su yi gadon ku da kai da Sanata ya kira su mara su buɗe PDP, garati da PDP haka a yi sauran kashe mu, saboda in aka je haka wallahi kashe mu za a yi. Amma Allah ka sa kantomomin mu su buɗa su rinka bada abin da bai ta karya kara, suna program ɓangaren mace da ɓangaren matasa, ya zan duk wani abu da muke gani Allah ya kawo sauƙin shi. Su ma kwamishinoni Allah ka sa ya zan hannunsu ya buɗe suna taimaka ma bayan Allah ɓangaren mata, saboda mace baya da za a yi ta gidan wani ɗan siyasa ta ce a bata, amma wani program da ake da wani kwashin da za a badawa yana kawo ci gaba ɓangaren mata. Kuma Ubangiji Allah ka sa kwamishinonan mu su ji wannan magana da muka yi, su yi amfani da wani program. Kantomomi ma Allah ka sa su yi amfani da wani program wanda bai ta karya karya ba, ko da kalilan ne. Ina muku fata alheri. Da haka mai girma sanata, ina ma fata alheri, Allah saka ma da alheri, ka kawo gudunmawa jihar Zamfara. Wannan al'amari da Allah ya sa ka kawo ƙoƙari na ci gaba sanata, to Allah ya soya da talauci zai yanke, kuma zama lafiya zai zo, kuma wannan bala'in kashe-kashe da ake yi, in ilimi ya sauka, in Allah ya soya da za a yi nasara a dina. Kuma Ubangiji Allah ka sa waɗannan mutane da suke wannan kashe-kashe, Allah ka sa su daina, in ba su da ban daina, Allah ka tona musu asiri.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Bello Hussein daga Magamin Diddi, ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Sako na a gurguje zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal Dare. Musamman mai daraja gwamnan jihar Zamfara, ka yi naɗe-naɗe, ka naɗa kantomomi kusan dukkaninsu zan iya tabbatar maka da cewa cikin kashi 10, kashi 8 duk ba su san aikinsu ba. Kwata-kwata ba su san aikinsu ba. Wato babban bala'in da muke ciki na jihar Zamfara na abin da ya shafi siyasa. Wato kai za ka tashi ka je ko kuma kana samun labari, domin alhamdulillah mu Allah ya hore muna mun hekare mu zo gare ka kai kwamishina ko kuma kai kantoma da baka da alheri. Wato za ka ji labarin an je ga kwamishina zai yi maka kuka, kuma kukan da zai maka wallahi gwamna yake suka, gwamna bai ba su kuɗi, bai mai kaza. So kaga wannan abin zalunci ne, ba magana kantoma ake ba. Na rantse da Allah kantoma babu wani kantoman da zai ganin ka ka ce a ranka ne barka da ya ɗauki 5,000 baka duk Zamfara. Ba magana kamsila aka yi ba, kamsilan mulkin ga na Dauda, na rantse da Allah gidan naira 50 in ka sayi gaba ne son ma ya kai ka sai mai, ba wai shi ya sai maka ba. Mun yi taro da wani kansila, kansilan nan mutum ya yi 20 ya kada naira 50 ya sai gida. So wannan ya za a zo mutane ana ba ku kuɗi amma kuna jama gwamna zagi ga cikin jiha da wajen jiha, mutane ba su alheri. Gwamna ka sani jihar Zamfara wallahi tallahi jiha ce duk abin da an kama ɗan siyasa, wai duk abin da an kama talaka wallahi sai ya rama. Domin wannan abu ya zama izina ga Matawalle, duk abin da za a ma jihar Zamfara in dai ba a taimake su ba, wallahi tallahi sai sun kada mutum. Jihar Zamfara ta juya, jihar Zamfara ta san ciwon kanta, talakawa jihar Zamfara sun san abin da suke yi, domin sun san a ba su kuɗi su zaɓi wanda suka so, sun san a ba su atamfa mata su zaɓi wanda suka so, sun san a ba su taliya su zaɓi wanda suka so. To saboda haka wannan saƙo ne muka aikawa a gurguje, mun ba da sati ɗai a aiwatar da wannan saƙo, a taimaki 'yan siyasa, a taimaki mata, a taimaki matasa, a taimaki sauran jami'an tsaro askarawa, a taimake su. Wallahi tallahi sati guda muka ba, in ba a yi aiwatar ba za mu buɗe aiki. Muna PDP, ba mu fita PDP, kuma ba wani ya samu ba, ba wani zai hishe mu ba. A aiwatar da abun da mun ka bayar sako a gurguje zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara, a mutuntawa, a karamtawa. Yau kowa ya ji mu sai ya ce yau akwai abun da ya samu kai zahi, domin mu mutane ne masu kare martabar gwamna, kuma wallahi tallahi ko gobe wani taɓa gwamna wallahi sai mun kare shi. Kuma wallahi tallahi babu abun da za mu gani an yi ba daidai ba ko mu ki magana dan muna tsoron wani can shashasha da bai san abin da yake ba. Yawa wannan shine sakona.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Comrade Salis Muhammad Kusau. So tsokaci da nake so zan yi akan abubuwan da suke faruwa a wannan gwamnati bai wuce abu biyu zuwa uku ne. Shawara ta ta farko, zan koma wani layin da ba a yi tunanin zan je kai ba. Saƙo zuwa ga First Lady Dr. Huriya Dauda Lawal Dare, kin fito a matsayinki na matar gwamna, mata ba wanda suka san ki, kuma ke ma baki san kowa ba. Kuma muna faɗa muna ƙara maimaitawa because mun sa mata sun bi ki 100% kuma sun miki working fiye da yadda ba a zato. A matsayinki na First Lady, Babu wani empowerment da za a iya nunawa iya cikin garin Gusau, ward guda biyar da muke da su, a ce yau ga wani creativity da matar gwamna ta yi akan harkan mata, wanda an waye gari, wa iyazu billah, ni nan na kai level ɗin ban iya shiga cikin yankin Galadima da wasu wurare saboda yunwa da masifa da mutane suke ciki. So wannan kira na yi shi ne, kira ne direct daga First Lady. Wannan issue ne daga office ɗin da ya shafi First Lady. First Lady, muna kira daga gare ki, ki ɗauka duka wannan abun ba komai bane ba. Duk kuma abin da zaki, ko da gwamnati ko ba gwamnati, ku masu taimako ne tun a da. To kar a same ku na kun samu gwamnati kun kasa taimakon matasa, kun kasa taimakon mata, kun kasa taimakon dattawa. Abun kunya, yau an waye gari a cikin gari iya yankin Galadima Ward, ni ba zan iya kirga mutumin da yake kwana da yunwa a gidansa ba. Ba zan iya kirga mata zawarawa waɗanda suke kwana da yunwa a gidajensu ba, ba su da abin da za su ci. Muna kira ga wannan gwamnati, ba wai ta ɗauki kuɗi ta ba wa mutane ba. A yaushe muna kira, mun san system ya canja, tsarin da kuka zo da shi na irin siyasa, tsarin da ake so kenan, tsarin da ake so kowace jiha a same ta akan wannan tsari. Kuma alhamdulillah mun ga tsarin, amma akwai gyara. Ya kamata a gyara social welfareism. Social welfareism an ɗauki 10% an ba 90%, 90% ba mu san waye sakale shi a aljihun shi ba. So ina kira ga First Lady Dr. Huriya Dauda Lawal Dare da ki dubi matasa, ki ba abin nan bit by bit, local government by local government, ward by ward, a taimaki mata, a taimaki zawarawa. Akwai kuma raguwar shawarwari da muke so za mu ba mu wannan gwamnati kamar yadda muka yi wannan bidiyo. Ni Comrade Salis Muhammad, Honorable Bello Hassan Maradun, Dr. Mustapha Karaduwa, sarkin yakin PDP, Umar Jagaban matasan Bungudu, Umar Taku, wakili jagora a yankin Bungudu, muna kira da kakkausan murya wannan gwamnati ta kira. Akwai failures da muka gani over a matsayinmu na mu matasa wanda muka taru a nan muka yi wannan bidiyo, muka kuma ba da umarnin a sake shi ko ina. Ba ma jin tsoron a saki bidiyon ma irin abubuwan da muka tattauna. Muna mai ba mu wannan gwamnati shawara da ta kira. Mu muna da namu logic, saboda mun ga irin ideology su Mukhtar Lugga, kuma ideology su ba inda ya kai jihar Zamfara. Mun sani an ɗauko chief of staff an baka, just kaman kana ikirarin ka ba ma gwamnati kuɗi, ka ba ma Dauda Lawal contribution. An ɗauko appointment an baka wanda ya kamata ka taimaki mutane. Yau an waye gari kana jin warin matasa. Irina, I'm a building engineer, professional construction. Honorable Bello yana na ɗaya daga cikin matashi wanda yake supplying kaya daga Lagos. Mustapha Karaduwa, sarkin yakin PDP, yana cikin matasa waɗanda suke kawo kaya oda daga Dubai. Umar Taku, jagaba matasan Bungudu, yana cikin matasa waɗanda yake siye da siyarwa. Yau an waye gari ire-iren waɗannan mutanen sai dai a ga abin da yake da alaƙa da gwamnatin nan da ya kamata ta ja matasa a jikinta ta taimake su. Yau sai dai muga 'yan Kaduna sun zo suna kallon mu uwa dabbobi. A zo garinku, wani ya zo garinku ya ci abinci ya ƙaru da ku, ya tafi yana zagin ku. So failure ta biyu da nake so in kira a gurguje, mun gani ire-iren waɗanda gwamna ya saka a jikinsu, irin su Mukhtar Lugga, irin su Ahmad Yandi da aka ba mu appointment, da dai sauran an others mutane da ba zan iya mentioning sunan waɗansu ba saboda kar a ce na ci mutuncin mutane. Amma mu muna da yaƙinin cabinet na gwamnati waɗanda suke da power, hierarchies na executive governor da suke under office governor, ba wanda ya isa ya fito ya ce yau ga irin taimakon da yake yi a wannan gwamnati. Abin da ya shafi raya birnin da ake magana a kai, mun ga wasu aka ɗauko a kawo. So professionally muna inviting wannan gwamnati da ta duba kowa, ta duba field ɗin shi, ta taimake shi. 'Yan siyasa da suke zaune suka yi relying ba wanda ake taimaka, ba wanda ake mu'amala da shi.
Ba faɗan siyasa da aka
Kuma an waye gari waɗanda gwamnati ta ba mu appointment, waɗanda gwamnati ta saka a jikinsu, 70 to 80% masu power, 99% a jikin gwamnati, sun kasa iya kiran kowa su tallafe shi.
gwamnati kuma a ce ba a mu'amala. Sannan kana kare gwamna ba a komi da
Kuma kana kare gwamnati Ba wanda ya isa ya zo ya ci yana da kyau.
Kuma komai za a yi ma ba a
Kuma tabbatar da bai shi ka
duk abin da ya kama ba a wannan. Kuma wasu mutane kalilan sun zo jikin gwamnati sun hana a ƙara so a taimake mu.
Wai ɗan APC ya yi ɗan
So muna kira ga wannan gwamnati da kakkausan murya. Mun yi jawabi concerning gwamna da matarsa. Saboda haka muna kira da tahuriyar matan da suke bayan ki, ki duba waɗanda kika san cewa ainihin 'yan jiha ne. In babu, ki janyo su a jikinsu, ki sa su a jikinki, su gaya miki yanda matar Bello Matawalle ta yi har ta yi sunan da wasu matan suna magana su ba su iya yin PDP saboda irin abin da Aisha Bello ta yi musu. To ina wayewar take? Ya kamata ki dawo da wayewarki, ki nemi wa'annan locality mutanen da wasu suke ce miki local people ne. So wa'annan mutanen da bazarsu da rawarsu kike kan main point da kike ta activities ɗinki. So ya kamata ki dawo ki sa wa'annan mutane a jikinki cewa su nuna miki al'ummar da suka zaɓe ku, a taimake su. First issue. Second issue, mai girma gwamna, muna kira da kakkausan murya. Mun gani, mun ambaci irin sana'o'inmu. Kowa ba a zaune yake ba, kowa yana da sana'a yi. Mun bauta wannan gwamnati, kowa yana da evidences da zai iya proving cewa wannan gwamnati ya yi wahala. Yanzu misali kamar Umar Jagaba ya sa matasa sun yi layi a yankin Bungudu, wanda har zanna wanda ake tunanin ya fi shi kuɗi, ya fi shi komai, amma har zannan Bungudu Abdulmalik ɗan majalisa yana tsoron irin welfareism da Umar ya ji yake yi a garin Bungudu. Yau an waye gari, imagine, babu wani wanda ya ɗaga hannun shi a yankin Bungudu ya ce, "Wane, zo nan ka ɗora akan alherin da kake yi, an kafa gwamnati." Yau har an waye gari yana ɓoye-ɓoye saboda ɗan kira da mutane suke masa. So ya kamata ire-iren waɗannan abubuwa gwamnati ta yi duba zuwa wajen wannan a gyara.
Babu abin da gwamnati ke mutane.
Ba abin da wannan ke yi da kowa,
Abin da gwamnati
Mai daraja
kuma ba ma jin tsoron kowa.
Gaskiya mun kusa to
Mai
Kuma wannan gwamnati wannan gwamnati.
Abin da gwamnati ke yi